نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 23 ga Ramadan, hijira ta 1443, ya dace da 24 ga watan huɗu shekara ta 2022. Za mu yi ƙoƙarin kammala tafsirin Suratul Luqman a yau daga aya ta 20 insha Allah. Wannan karatun yana ɗauke da bayani akan mabuɗai na gaibu, mabuɗai na gaibu ta bayanin manzon Allah. Alam tarau.
ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات والأرض. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Alam tarau anna Allah sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi. Ashe ba kwa gani Allah ya hore muku abubuwan da suke cikin sammai, kuma ya hore muku abubuwan da suke cikin ƙasa? Wato wannan tunatarwa ce ta Allah ga ɗan adam. Ashe ba ku gani yanda Allah ya hore muku abubuwan da suke cikin sammai, kuma ya hore muku abubuwan da suke cikin ƙasa? Wato Allah ya ɗaukaka ɗan adam fiye da kowace halitta, kowace halitta. Saboda haka a doron ƙasa babu abin da ɗan adam ba zai iya sarrafa shi ba. A sararin samaniya ma haka. Babu ma lokacin da wannan ayat take bayyana kamar a wannan zamani. Saboda a zamanin manzon Allah ilimin mutane bai kai su iya shawagi a sama ba. A zamanin annabi ba a tashi sama, amma a yanzu fa ga jiragen sama, har ma suna korafin tafiya kan wata da taurari. In ba don Allah ya hore sama ga ɗan adam ba, ɗan adam ba zai iya tafiya sama ba. Daga Allah ya hore muku duk abin da ke cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa, babu abin da ɗan adam ba zai iya sarrafa shi ba. Wannan ni'ima ce ta Allah mai girma ga ɗan adam. Wa asbaga alaikum ni'amahu, kuma Allah ya yalwata muku ni'imominsa. Asbaga awsa'a wa atamma. Allah ya faɗaɗa muku ni'ima. Wato ni'imar ma da aka ba ɗan adam ba a ƙuntata ta ba, sai aka faɗaɗa ta. Duk wata ni'imar da Allah ya ba ma ɗan adam, in ka ɗauki wata halitta za ka ga ba ta da rabin shi. Wato idan aka tashi ba wa ɗan adam ni'ima, sai a bashi mai yawa, Babu halittar da take kusa da shi. Shine ma'anan asbaga alaikum ni'amahu, ya yalwata muku ni'imominsa zahiratan na bayyane wa batinatan da na ɓoye. Ni'imomi na bayyane suna da yawa, suna da yawa. Duk wani ɗan adam da ya dubi kansa ya sani Allah ya ɗaga shi fiye da dabba. Ni'ima ta bayyane, kaga ɗan adam yana da kyawun sura, haka nan fatarsa tana da kyau. Inda za ka ɗauki wasu dabbobi za ka ga bambanci tsakanin fatar ɗan adam da kuma fatar dabba da ni'imar da ɗan adam ya samu. Kaga kai baka kwana a waje, sai ka shiga ɗaki ka kwanta, amma dabba fa da ruwa da iska a nan ne, nan waje dai nan ne wurin kwananta. Taswiyatul a'ba, hatta ta wajen daidaita gaɓuɓɓa na ɗan adam, yanda Allah ya daidaita gaban ɗan adam ba haka dabba take ba. In ka ɗauki dabbobi daban-daban za ka ga ƙirar da aka musu ta ɗan adam tafi. Saboda haka yasa a suratu Tin Allah Maɗaukaki ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, mun halicci ɗan adam a ƙira mafi kyau, ƙira mafi kyau. Domin haka babu wata halittar Allah da ta kai ɗan adam kyau. Wannan ya zo cikin tafsirin al-Imam Shaukani, Fathul Qadir, juz'i na farko, shafi na 692. Zahiran haza annahu lam yakun shay'un mislahu min anwa'il makhluqati. Al-Imam Shaukani ya ce tunda Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, babu shakka babu wata halittar Allah da ta kai ɗan adam kyan halitta, babu wata halittar Allah da ta kai ɗan adam kyan ƙira, babu. Fi husni taqdirihi wa kamali suratihi, yanda aka kammala surar ɗan adam, aka kyautata ƙirarsa, abincinsa ma daban ne. Kaga ita dabba ciyawa take ci kai tsaye, amma ɗan adam ko da zai ci ciyawan sai ya sarrafa shi, sai ya sarrafa shi, ya kawar da abin da zai iya cutar da shi, sai an dafa, sai an girka, sai an abubuwa da yawa na ni'ima. Saboda haka yasa Allah ya ce ya yalwata ni'imarsa ga ɗan adam na zahiri da na baɗini. Wanne ne na baɗini? Ai ni'imar baɗini ta fi yawa, don haka ɗan adam ya jahilce ta. Ni'imar baɗini ta fi ni'imar zahiri yawa. Daga cikin ni'imomin baɗini akwai ilimi. Kaga dabba ba ta samun karatu, amma ɗan adam fa zai yi karatu ya ƙware har kuma ya iya sarrafa al'amura. Wannan ni'ima ce ta baɗini. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Daga cikin mutane akwai wanda yake gardama, yake jayayya game da Allah ba tare da ilimi ba, babu shari'a kuma babu wani littafi mai haskakawa. Wannan ƙarshen ayar Allah yana haramta mana jayayya akan jahilci. Kowane irin jayayya matuƙar baka da ilimi akai haramun ne. Wato Ibn al-Qayyim Jawziya akwai littafinsa da ake kira Kitabul Fawaid, a shafi na 16 ya yi magana game da wannan aya da muka karanta. Ya ce an ni'amu salasatun, ni'imomin Allah guda uku ne. Akwai ni'imatun hasila ya alamu bihal abdu, akwai ni'imar da duk ɗan adam ya san ya same ta, ba sai an tunatar da shi ba. Ka zauna kai tunani, kai kanka ka san ka samu ni'ima, babu shakka. Kamar yadda Allah ya ɗaukaka ɗan adam akan dabbobi, wannan ni'ima ce. To akwai ni'ima ta zahiri wanda ba ta buƙatar ma sai an gaya maka. Kai da kanka ka san kana cikin ni'ima, kuma ka sani ba kai kai ma kanka ni'iman nan ba, Allah ne ya yi. Duk wani ɗan adam ya sani. Ni'ima ta farko kenan. Wa ni'matun muntazira bi wujudiha. So akwai ni'ima ta biyu. Ita wannan ni'ima ta biyu ana jiranta, ba ta riga ta zo ba. Wa ni'matun huwa fiha la yash'uru fiha, la yash'uru biha. Ni'ima ta uku ita ce ni'imar da ɗan adam yana cikinta amma bai ma sani ba, bai sani ba. Kuma gashi Allah ya yi alkawari, thumma latus'alunna yawma izin anin na'im. Allah ya yi alkawari sai ya tambaye mu game da dukkan ni'imomi. A nan ai ba a ce ni'ima ɗaya ko biyu ba, Allah sai ya tambaye ka game da dukkan ni'ima. Amma kana zaune cikin ni'ima baka ma sani ba. So shi yasa Allah ya ce akwai ni'iman zahiri, akwai na baɗini.
Na baɗini sai masu tsoron Allah ke tunani. Idan mutum yana tsoron Allah, yana yawan hararo wannan ni'ima ta baɗini ɗin, yana yawan gani. Kai ne kana zaune, sai ga wani ya zo wucewa, "Don Allah malam, taimaka min da abin nan in je in sai abinci, taimaka min da 100." Kai kuma kana da kuɗin da ya fi miliyan 100. Ai wannan ni'ima ce. Wani ₦100 yake nema ya ci abinci. Wannan tambayar da ya maka, inda kana da hankali, ni'ima ce gunka. Nan take sai ka ce, "Allah na gode." Akwai mutumin da za ka wuce shi ka gani ba shi da hannuwa, ba shi da ƙafafu, ba hannuwa ba ƙafafu, ka zo ka wuce shi. Ai wannan ni'ima ce. Wato kusan kullum muna wuce ni'imomin Allah kuma ba ma tunawa. Shi yasa Allah ya ce akwai ni'ima ta ɓoye, ba kowa ke gane ta ba sai mai imani. Allah ka sa mana imani. Domin haka Ibn Qayyim ya ce ni'ima kashi uku ne. Akwai kashi guda kowa ya santa, kowa ya san yana cikin wannan ni'ima, hatta kafirai, har kafirai sun sani. Na biyu ita ce ni'imar da muke jira, Allah ka samu same ta, ita ce ni'ima ta aljanna. Na uku, ni'matun huwa fiha la yash'uru biha. Mutum ne yana cikin ni'ima amma bai ma san yana cikin ta ba. To sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce, fa idza arada Allah tamama ni'matihi ala abdihi. Kaga ni'imar guda uku ne ko? Akwai wanda ka sani, akwai mai jirarka, akwai wanda kana cikin ta baka sani ba. To idan Allah ya yi nufin zaka samu wancan ta lahira, wannan ɗin da kake ciki baka sani ba, Allah zai ta nuna maka, saboda za ka yi taima Allah godiya. Wannan godiyar duk sa'ilin da ka yi tana buɗe maka ƙofar samun ni'imar lahira. Idan baka yi wannan godiya ba, to damar samun ni'imar lahira daɗa ɓacewa take gare ka. Domin haka mu riƙa tuna ni'imar Allah. Wallahi babban aiki ne. Dole ne mu tuna ni'imar Allah, mu yi masa godiya. Idan muka masa godiya, to wannan godiyar sai ta samar mana wata ni'ima mafi girma. Ya ce wa a'tahu min shukrihi qaidan yuqayyiduha bihi hatta la tashrada. Duk sa'ilin da kace Allah na gode, wannan godiyar tana ɗaura wannan ni'ima. Saboda haka wannan ni'imar ba za ta guje ka ba a ranar tashin kiyama, za ka more ta. Wannan babu makawa, dole Allah sai ya mana tambaya akai. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da wata siffa tashi, siffa ta yalwatar ni'ima ga bayi. Domin duk wata ni'ima da ka gani a duniyan nan ta Allah ce, imma ni'imar bayyane ko ni'ima ta ɓoye, duka na Allah ne. Saboda in ma wani ne ya baka, to ni'imar Allah ce a ɓoye, ba kai tsaye zo gare ka ba, amma shi ɗin wanda ya baka ai Allah ne ya bashi. Wannan ya zo cikin bayanin al-Imam al-Qurtubi a Kitabul Asna fi Sharhi Asma'illahi al-Husna, yana shafi na 332. Sai Allah maɗaukaki ya ce, wa idza qila lahum
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, kuma idan aka ce musu ku zo ku bi abin da Allah ya saukar, qalu, sai su ce, bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, mu za mu bi abin da muka taras da iyayenmu suna yi. Daga a can an gaya mana babu kyau mutum ya yi jayayya da jahilci, babu kyau mutum ya yi jayayya akan jahilci. To anan kuma Allah yana gaya mana wata ɗabi'a ta kafirai gaba ɗaya, ta kafirai, domin in ka dubi Alƙur'ani, addinin kafirci an gina shi ne akan at-taqlidu. Kafirci gaba ɗaya an gina shi ne akan riko da al'adar gargajiya, abinda ka tarar da iyayenka suna yi ka riƙe. Akan haka shedan ya gina kafirci. Don haka in ka dubi Qur'ani haka za ka samu. Misali a Suratu Zukhruf aya ta 23, wa kadhalika ma arsalna min qablika min fi qaryatin min nazirin.
Wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin, babu wata alƙarya da muka aiko mai gargaɗi kafin zuwanka ya kai Muhammadu. Allah yana magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce kafin zuwanka babu wata alƙarya da muka aika mata mai gargaɗi illa qala mutrafuha, face mani'imtan garin abin da suke cewa inna wajadna aba'ana ala ummatin, mu mun tarar da iyayenmu suna riko da wani abu, wa inna ala atharihim muqtadun, mu kuwa za mu yi koyi da gurbinsu. Ka ji abin da Allah ya faɗa mana a wannan aya. Allah bai taɓa turo mai gargaɗi a duniyan nan ba, a kowace alƙarya duk duniya, kowane birni, idan aka samu Allah ya tura wani mai gargaɗi, ku zo ga Allah, sai su ce a'a, ba za mu bar al'adar iyayenmu ba. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, tun daga farkon duniya har zuwa kan manzon Allah. Kaga wannan shi yasa malamai suka ce addinin kafirci an gina shi ne akan al'adar iyaye da kakanni. Don haka yasa kar ka yadda a samu a zuciyarka kana girmama abu saboda iyayenka da kakanni sun yi. Wannan tarko ne na shaidan. A samu kana girmama abu saboda shi ne gaskiya, ba magana saboda iyaye da kakanni sun riƙe ba. Saboda ai ba lalle ba ne iyayenka da kakanninka su zama mutanen ƙwarai, ba lalle ba ne. Shiriya ta Allah ce. To idan aka ce za mu riƙe al'adun iyayenmu da kakanninmu saboda mu daraja su, babu shakka mun ɗauki tafarkin shaidan. Wannan magana ce ta Allah da kansa a cikin Alƙur'ani. Don mutumin da zai ce zai girmama al'ada ta gargajiya, to wallahi shi da manzon Allah sun yi ban kwana. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah, idan aka ce ku zo mu bi abin da Allah ya saukar, qalu, sai su ce a'a, bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, za mu bi al'adunmu na iyaye da kakanni. Ku zo a bi Allah, su ce a'a. Shine Allah ya ce awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabis sa'ir, ashe ba shaidan ba ne yake ta kiran su zuwa ga azaba ta wuta. Kaga wannan ana haramta mana abin da ake kira at-taqlidu, taqlidanci. Taqlidanci shine ka riƙe al'adar iyaye, ka ce za ka ringa girmama al'adar kakanni. Wannan haramun ne, kuma ba sai musulunci ya ce maka haramun ba ne, don babu shakka ba kowa ya yi sa'a iyayensa da kakannin nasa na ƙwarai ne ba, ba kowa ya yi sa'a ba. Idan wani iyayensa da kakanninsa na ƙwarai ne, wani na banza ne. Saboda shi Allah babu yadda baya yi, yana iya fitar da mai rai daga jikin matacce. Saboda haka ana iya samun kasurgumin ɓarawo ya haifi malami, ko ba zai yiwu ba? To idan ana raya al'adun gargajiya, kaga malami sai ya bar tafarkin ƙwarai ya koma girmama al'amarin sata. Saboda haka wannan tafarki ne na shaidan, in ji Allah. Allah ka tsare mu. Domin haka wannan abu ne wanda ya kamata a ce musulmi ya san da shi, domin wannan hali yana tare da mu har a yau, har yanzu. Akwai mutane da yawa waɗanda fa ba su saki al'adan nan ta gargajiya ba, suna nan riƙe da ita. Saboda haka ko aure ne ba za su baka ba sai yaran ku ɗaya. Su suna ganin wanda duk baya cikin yaran su ba mutumin kirki ba ne. To inda ya yi tunani zai gane manzon Allah ai ba yarensa ba ne. Aya ta gaba.
ومن يسلم وجهه إلى الله فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور.
Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin, wanda ya mika fuskarsa ga Allah.
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور.
Wa man yuslim wajhahu ila Allah, wanda ya mika fuskarsa ga Allah. So kaga wannan yana warware girmama al'ada ta gargajiya da waye duka Allah ya watsar da su. Wanda ya miƙa fuskarsa ga Allah, Allah madaukake ya ce wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa. Ka miƙa rayuwarka ga Allah, baka da zaɓi. Domin duk sa'ilin da ka ce a wannan gefen Ba zan yi yanda musulunci ya ce ba, sai yanda al'adarmu ta ce. A da sauranka, da sauranka, baka miƙa rayuwarka ga Allah ba. Shine al-Islam, ka ba ma musulunci rayuwarka gaba ɗaya, ba ka raba ta ba. Wannan gefen muna tare da sunna, gefen can kuma al'adarmu. A wannan baka miƙa rayuwarka ba. Shine Allah ya ce wanda ya miƙa rayuwarsa ga Allah, wa huwa muhsinun, kuma yana kyautatawa, faqad istamsaka bil urwatil wusqa, wannan yayi riko da igiya mai ƙarfi, bi tarfil awsaq, yayi riko da igiya amintacciya, alladhi la yakhafu inqita'ahu, wanda ba a tsoron wannan igiya za ta yanke. Duk mutumin da yayi riko da Allah da manzon Allah, wallahi ba zai taɓe ba, ba zai taɓa taɓewa ba. Ka'idar idan ka yi riko da gaskiya, to ka kyautata. Yanzu in ka dubi rayuwar mutanenmu da yawa, mun yadda da Allah da manzonsa, amma ba mu yadda da ƙaddara ba, ba mu yadda ba. Saboda haka idan ɗansa ya samu matsala, da zaran mutum yana da yara ɗaya guda, ba mamaki yaranka guda biyar duk sun shiryu, guda ɗaya sai lalace. To sai fara hararan makwabtansa, wannan ya jefe ni, ko wancan, wancan mugu ne. A'a, to yanzu Allah ba zai iya jaraba ka a gidanka ba sai ta hanyar matsafi? A ringa tunanin wane ya jefe ka, shi yasa ɗanka ya lalace. Baka miƙa rayuwarka ga Allah ba, ba gaskiya ba ne. Don mutumin da ya miƙa rayuwarsa ga Allah, ya bar ma Allah. Shi ne yasa Allah ya ce wa ilallahi aqibatul umur, ƙarshen al'amura suna ga Allah. Wannan ma ya zo cikin bayanin Ibn Qayyim Jawziya a littafin Madarijus Salikin, mujalla na 2, shafi na 90. Me ake nufi da miƙa fuska? Wa man yuslim wajhahu, wanda ya miƙa fuskarsa, me ake nufi? Sai aka ce ikhlasul qasdi wa du'a'i wal amali lillahi wahdahu. Abinda ake nufi da ka miƙa fuskarka, ya zama zuciyarka gaba ɗaya ka ba da ita ga Allah. Abinda Allah yake so shine kawai za ka yi. Wa du'a'i, idan musiba ta same ka, baka da wani abin da ya wuce addu'a. Addu'a kawai. Musiba ta same ka, to sai ka koma ga Allah, ai ta roƙon Allah, ba abin da ya gagari Allah. Wal amalu lillahi wahdahu, duk wani aiki da za a yi, a yi shi domin Allah. Wal ihsanu fihi, idan aka ce an kyautata fa, wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin, ka miƙa rayuwarka ga Allah, wannan tauhidi kenan, wato kamar shahadatu Allah ilaha illallah. Idan aka ce wa huwa muhsin, kamar shahadatu anna Muhammadar rasulillah, shine mutaba'atu rasulillah wa sunnatihi. Wato kamar Allah yana cewa wanda ya miƙa fuskarsa ga Allah shine wanda ya furta kalmar shahada, wa huwa muhsinun, ya tabbatar da manzancin annabi. Ka riƙe Allah, ka riƙe manzon Allah, to babu shakka ka yi riko da igiya mai ƙarfi. Don haka yasa kake ganin sihiri da bokanci da waye suke da tasiri har yanzu, saboda in musiba ta samu mutum sai ringa alakanta ta ga wani. Ka daina ma tunanin wani zai ma, ba shakka ɗan adam yana iya maka ɗin, kar ma ka kalle shi, kar ma ka yadda zuciyar ta ƙudurta maka cewar ana maka, kar ma ka yadda. Saboda haka ka kau da kai, ka miƙa al'amarinka ga Allah, shikenan. Duk mutumin da ya bar ma Allah aiki, to Allah zai ɗauka. Idan ko ka ce za ka yi makanka, to sai Allah ya barka da aikin. Don haka in ka dubi Alkur'ani za ka gani Allah bai ce akwai inda boka yake da tasiri cikin al'amarinsa ba, babu inda matsafi yake da wani tasiri. In ka dubi Suratu Ali Imran, Allah ya ce qul innal amra kullahu lillah, ka gaya musu al'amarin duniyan nan gaba ɗaya na Allah ne. Al'amarin duniya kaf na Allah ne. So matsafi da boka ba shi da tasiri. Wanda ya san da haka sai bar ma Allah aiki. In ka dawo Suratu Yunusa, aya ta 107, Allah Maɗaukaki ya ce wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa. Idan Allah ya same ka da wata cuta, babu mai yaye ta in ba Allah ba. Wannan fa Alqur'ani ne ko? Idan Allah ya nufi wata cuta gare ka, babu mai yaye wannan cutar sai Allah. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi. Idan Allah ya yi nufin alkhairi zai same ka, babu wanda ya isa ya tunkuɗe wannan alkhairi, wallahi sai ya same ka. Allah ya faɗi, nusibu bihi man nasha'u min ibadina.
Muna samun waɗanda muka yi nufi daga cikin bayinmu da rahama. Wa huwal ghafurur rahim, Allah shine mai yawan gafara, Allah shine mai yawan jinkai. A suratul Nisa'i aya ta 125, nan ma Allah ya ce wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Kaga sai yayi kama da wannan aya. Wa man ahsanu dinan, waye addinin sa yafi kyau, mimman aslama wajhahu lillahi, fiye da mutumin da ya mika rayuwarsa ga Allah, wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa, yana bin manzon Allah, wata ba millata Ibrahima hanifa wata kazallahu Ibrahima kalila. So Alqur'ani gaba ɗaya magana guda ce. Duk inda ka zaga zaka tabbatar da Allah yana cewa babu mai iko akan komi a duniya sai shi. Akwai miyagu, amma kar ka ɗauka suna iya wani tasiri, ba su yin komi. Miyagu ba su yin abu sai abin da Allah ya hukunta zai tabbata. To ka daina ma watsi da su, ka koma ga Allah kurum, ka sa Allah a gabanka, abin da aka ce ka yi ka aikata. Ka daina tunanin akwai wani boka ko wani matsafi wanda ya sa ka a gaba. Da zaran ka fara wannan tunani, to imani ya ɓace, imaninka ya ɓata. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda al-Imam Nawawi ya sa cikin Arba'unan Nawawiyya, lokacin da manzon Allah yake ma Abdullahi bin Abbas nasiha, ya ce masa: wa'alam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in. Yace ya kai yaro, in ji manzon Allah, da duk duniya za ta haɗu, mitin da muke yi shine za mu tara kuɗi mu ba wani, in ji manzon Allah. Annabi ya ce lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Duk abin da duniyan nan ta haɗu akan za ta yi, ba za ta iya nasara ba sai abin da Allah ya rubuta cewa dama za ta yi. Idan Allah bai rubuta ba, wallahi ba za su iya ba. Wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in, da duk duniya za ta haɗu akan su cutar da kai, manzon Allah ya ce lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Ba za su iya cutar da kai ba sai abin da dama can Allah ya rubuta zai same ka. To yanzu tsakanin Allah da mutane, wa ya fi cancantan ka ji tsoron shi? Manzon Allah ya ce in duniya ta haɗu akan za ta cutar da kai, manzon Allah ya ce ba za su iya ba sai gwargwadon abin da Allah ya rubuta dama za su yi. Ashe kaga sai da Allah ya rubuta kafin suka yi. To waye ya kamata a ji tsoro? Allah, ba su ba. Saboda haka wanda ya kamata a roƙa shine Allah, ba su ba. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi. Wannan yasa Ibnu Rajab a littafin Aljami'ul Ulum, a littafinsa Jami'ul Ulumi wal Hikam, yana sharhin Arba'un Hadis, ina ha mujallar na farko, shafi na 418, ya ce innal abda idza alima an lan yusibahu illa ma kataba Allahu lahu min khairin wa sharrin. Idan mutum ya sani babu wani abin da zai same shi sai wanda Allah ya hukunta, alkhairi ne, sharri ne, naf'in wa durrin, abu ne mai amfani ko mai cutarwa, wa anna ijtihadal khalqi kullihim ala khilafil maqduri gairu mufidin albatta. Ibn Rajab ya ce duk ƙoƙarin duniya ta canza abin da Allah ya rubuta abu ne wanda ba zai yi ba. To idan ku ka riga ka san haka, Ibn Rajab ya ce alima hina izin anna Allah wahdahu huwa darrun nafi'u. Wanda ya san haka, ashe ya gane kenan asali babu mai kawo amfani sai Allah, babu mai kawo ƙaddarar cutarwa sai Allah, babu mai iya kawar da cutarwan sai Allah. Saboda ya gaya maka macucin ba zai iya cutarka ba sai ya ƙaddara. Ta ashe shi ya fi cancantan mu ji tsoro, ba macuci ba. Saboda haka hankalinmu ya koma ga Allah, ba ga matsafa ba. Domin haka za ka ga mutum ya ce to ayin sai ka tashi da gaske, yanzu wani boka ya fi wannan, ce to sai an koma wancan gari, to na wancan garin ma akwai bokan da ya fi shi. To har ka gama rayuwarka shikenan kana tsilla-tsilla tsakanin bokaye. Mada ka ɗauki Allah, an gama. Na bar maka Allah, to za ka ga cikawa. Allah ka isar mana. Ya ce wa man kafara.
ومن كفر فلا يحزنك كفره، إلينا مرجعهم
Yahzunka kufruhu, wanda ya kafirce kada kafircewarsa ta ɓata maka rai. Wato Allah yana magana ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana magana ne da manzon Allah. Idan ka ga wani ya kafirce, kar bakin ciki ya dame ka akan shi. Ilaina marji'uhum, makomarsu duk tana zuwa gare mu. Fanunabbi'uhum bima amilu, za mu ba su labarin abubuwan da suka aikata. Inna Allah alimun bi zati sudur, lallai Allah masanin abin da ke ga kiraje ne, kirazai ne, abin da ke cikin kirazan yan adam Allah ya sani. Sai ya ce:
نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ.
Numatti'uhum qalilan, za mu ba su ɗan jin daɗi kaɗan, ayyama hayatihim, kwanakin rayuwarsu na duniya. Wato idan mutum ya zaɓi fasikanci, to Allah zai ba shi damar ya ɗan mori duniyar kaɗan, amma kuma ba zai dawwama a cikin wannan daɗin ba. Summa nadtarruhum, sannan za mu ingiza su, ila azabin galid, ga wata azaba mai kauri, ita ce azabar wuta a bayan mutuwarsu. Allah ka tsare mu. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Wala in sa'altahum, da zaka tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, waye ya halicci sammai da ƙasa, la yaqulunna Allah, za su ce Allah ne. Kaga Larabawa sun san akwai Allah. Larabawa sun san akwai Allah tun kafin zuwan manzon Allah. Sai ce kul alhamdulillah, to ka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, tunda bai bar bayinsa da jahilci ba. Wato Allah ya sanar da kowa, Allah ya sanar da kowa game da shi kansa. Hatta kafirai sun san da cewar akwai Allah. Shi yasa Allah yake ce ma annabi, da za ka tambaye su za su ce ai babu wanda ya halicci sama da ƙasa in ba Allah ba. To alhamdulillah, ashe Allah abun godiya ne. Allah mai adalci ne, Allah mai kirki ne, mai karimci ne. Da ya halicci bayansa sai ya saka musu ilimin sanin shi waye. Bal aksaruhum la ya'lamuna, amma mafi yawan su ba sa sanin darajan Allah din bare su bauta mishi. Sun san Allah din, kuma inda za ka haɗu da kowane kafiri ko a yanzu ne ka tambaye shi waye sama da ƙasa, zai ce Allah. To amma kuma bai daraja Allah, bai duba girman Allah ya ji tsoronsa. Shine abin nufi da bal aksaruhum la ya'lamun, mafi yawan su ba su san darajar Allah ba. Sun san akwai Allah ma ba su san darajarsa ba. Allah ka tsare mu. Lillahi ma fi samawati wal ardi.
لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد.
Lillahi ma fi samawati wal ardi, babu shakka abin da ke cikin sammai duka na Allah ne, wal ardi haka na abin da ke cikin ƙasa baki ɗaya na Allah ne. Inna Allaha huwal ganiyul hamid, lalle Allah shine mawadaci, Allah shine abin godiya, abin yabawa. Allah mawadaci ne, saboda haka koda baka bauta mishi ba, shi Allah Tabaraka wa ta'ala bai ƙara wadata, bai raguwa, bai ƙaruwa da ibadarka. Kuma koda baka gode mar ba, akwai masu godiya ga Allah. Shi yasa aka ce alhamidu. Allah dai ka sa muna cikin masu yabonka. Me ya ce gaba?
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة، والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم.
Wato da Allah Maɗaukaki ya ce shi mawadaci ne, kuma Allah alhamidu abin yabo ne, wato akwai masu yabon shi. Shine sai ya baka misalin da zaka gane girman Allah, da zaka gane wadatuwar Allah, da zaka gane cancantar yabo ga Allah.
Ya ce walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamin, da dai itatuwa da suke kan ƙasa, bishiyoyi, da dai Allah zai mai da su su zama alƙaluma. Shine walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam, da dai a ce duk itatuwan da suke doron ƙasa za a mai da su alƙaluma. Wal baharu yamudduhu, teku yana zama tawadar wannan alƙalami. Min ba'dihi sab'atu abhurin, sannan bayan tekun da ka sani a sake kawo ninkin tekuna guda bakwai. Bayan tekun da ka sani a ninka yawan tekun ya kai bakwai, a mai da shi ya zama tawada, a ɗauki alƙaluman nan a yi ta rubutawa. Ma nafidat kalimatullah, kalmar Allah ba za ta ƙare ba. Me yake nufi da kalmar Allah ba za ta ƙare ba? Kun fayakun. Allah yake cewa kasance ya kasance. Kalmar kun, kasance, adadin waɗanda Allah ya faɗa aka samu halittu adadin su kenan ko? To waɗannan alƙaluma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba za su iya rubuta adadin halittun Allah ba, gwargwadon wannan tawadar wanda an ninka yawan tawadan, an ce girmansa kamar teku, an ninka tekun ya kai bakwai. Allah ya ce ma nafidat kalimatullah, kalmomin Allah nan ba za su ƙare ba. Inna Allah azizun, don haka Allah mabuwayi ne, hakimun, Allah mai hikima ne. Wato wannan shi yake gwada maka girman mulkin Allah da kuma wadatuwar Allah da cancantar yabo ga Allah. Idan aka ce yawan halittun Allah, alƙalami ba zai iya rubuta shi ba. So kaga kai dan baka gode mar ba, wato ba a ma lissafin ka a cikin abin nan, kai kai wa kanka. Waɗanda ke yabon Allah, waɗanda ke godiya ga Allah suna nan da yawa. Akwai sharhin da Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya yi ma wannan aya. Wannan sharhi wato yana da kama hankali a littafinsa Al-Manarul Munif, wanda ya yi akan tace wasu hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ya zo a shafi na 34, ya yi magana har zuwa shafi na 38. Wato ya ɗauko ayan nan, sai ya ɗauko wani zikiri, zikirin da manzon Allah ya karantar: subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Wannan zikiri wanda Annabi ya karantar da matarsa, yana cewa duk abin da kika faɗa tsawon yau, da za a auna shi da wannan kalmar da na faɗa guda huɗu, nauyin abin da na faɗa zai rinjaye naki. To shine sai ya ɗauko ayan nan sai ya haɗa da wannan hadisi, kuma wannan sai ya dace da bayanin manzon Allah. Yana cewa hadha ya ummul aqsamu salasa. Domin haka duk duniya babu zikirin da ya fi wannan, babu wani zikiri da ke gaba da shi, saboda wannan kalmar da manzon Allah ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da dai za a auna nauyin ladar abin da kika faɗa tun da safe har zuwa yanzu, yana gaya wa matarsa, da ni kuma kalmomin nan guda huɗu da na faɗa, manzon Allah ya ce nauyin kalmomin nan guda huɗu ya rinjaye naki. So kaga kenan babu zikirin da ya kai shi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi, subhanallahi wa bihamdihi rida nafsihi, subhanallahi wa bihamdihi zinata arshihi, subhanallahi wa bihamdihi midada kalimatihi. In ka lura da wannan zikiri, wato Annabi yana cewa tsarki ya tabbata ga Allah, yabo yana ga Allah, ina tsarkake Allah, ina yabon Allah gwargwadon yawan halittun Allah. To waye san yawan halittun Allah in ba Allah ba? Ashe kaga kenan babu zikirin da ya fi shi. Ina tsarkake Allah da yabo gare shi gwargwadon yardan Allah, yardan zatin Allah. Babu wanda ya san yawan yardan zatin Allah in ba Allah ba. Sai ka ce ina tsarkake Allah, ina yabo ga Allah gwargwadon nauyin al'arshi. Wane mutum? Ai duk halittun Allah babu halittar da ta kai al'arshi girma. To da ka tashi zikiri sai ka ce to ni ina zikirin Allah, ina yabon Allah, ina godiya ga Allah da tsarkake shi gwargwadon nauyin al'arshi.
To sai kuma ka ce subhanallahi wa bihamdihi midada kalimatihi, ina tsarkake Allah, ina yabo gare shi gwargwadon tawadar da za ta kai a rubuta kalmominsa. Ai shi Allah ya ce ba za ma a samu tawadar ba ko? To amma kai sai ka ce ina yin zikiri, in ma za a samu tawadar da za ta iya rubuta adadin kalmomin Allah, to zikiri na ina yin sa adadin wannan. Shi yasa aka ce babu zikirin da ya fi wannan, babu shi. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa ma'ana haza annahu law furida al-bahru midadan, abin da Allah yake faɗa mana a wannan sura, da dai za a kaddara cewa teku ta zamanto tawada. Wannan ya zo a Suratul Kahfi, a farkon Suratul Kahfi, qul law kana, ƙarshen Suratul Kahfi, qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, kace da dai teku zai kasance tawada ne na rubuta kalmomin Allah. Allah da kansa ya ce lanafidal baharu, da tekun ya ƙare, kaga tawada za ta ƙare kenan. Qabla an tanfada kalimatu rabbi, kafin kalmomin Allah, kafin kalmomin mahalicci na Allah su ƙare. Walau ji'ina bi mislihi madada, kuma sai Allah ya ce da za a sake kawo tawadar da ta kai wancan yawa, a sake kawowa, a sake kawowa. Allah ya ce akai akai, kalmomin Allah ba za su ƙare ba. Saboda haka duk inda ka tafi akwai halittar Allah, a ƙasa ne, a sama ne, akwai halitta Allah. Kuma wannan halitta Allah ya san da ita. Kar ka ɗauka an aje ta an manta. Babu halittar da Allah ya manta da ita. Halittun Allah suna da yawa. Shine abin da ya faɗa mana a wannan aya, walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun. Kaga ita wannan aya ana misali ne da alkalami, amma a Suratul Kahfi fa ana misali ne da tawada. Shi yasa ya ce qul law kana al-bahru, amma a nan fa walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam. Saboda ka ita wannan aya ta suratu Luqman tana misalin alƙalami, wancan aya ta Suratul Kahfi fa tana misalin tawada. A wancan aya ta Suratul Kahfi Allah ya ce da dai za a kawo a mai da teku ya zama tawada, to tawada za ta ƙare, kalmomin Allah ba su ƙare ba. Kuma ko da za a ninka, a yi ta kawowa, a yi ta kawowa. A nan Suratul Luqman sai ce wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin. Kaga nan sai aka faɗi adadin tekun a ninka sau bakwai. Amma a Suratul Kahfi ba a faɗi adadinsa ba. Walau ji'ina bi mislihi madada, madada akai akai. Shine Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce to da za a yi haka wa jami'u ashjaril ardi aqlaman, duk bishiyar duniya a mai da ita alƙalami. Wa huwa ma qama minha ala saqin minan nabati, duk wani tsiro da yake duniyan nan a mai da shi alƙalami. Wal ashjaril musmira wa ghairil musmira, itatuwa da suke da ‘ya'ya da mara ‘ya'ya, tastamiddu bi zalikal midad la nafi dat albiharu wal aqlam. Yace da waɗannan tekuna da kuma alƙaluman gaba ɗaya sun ƙare. Wa kalimatu rabbi la tafna wala tanfadu, kalmomin Allah ba su ƙarewa. Wanda ya nuna cewar shi Allah subhanahu wa ta'ala kamar yanda zatinsa ba shi da iyaka a tunanin ɗan adam, to haka nan kalmar Allah Tabaraka wa ta'ala ba ta ƙarewa. Shine Ibn al-Qayyim Jawziya sai ya ce wal maqsudu anna fi hadha tasbih, wannan zikiri min sifatil kamali wa nu'util jalali, wannan zikiri yana daga siffar Allah ta kamala, sannan yana daga wato hanyar yabon Allah mafi girma. Idan kana neman zikiri da ya kamata mutum ya riƙe mafi daraja, to babu shakka wannan zikiri ne. Shine sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce ma yujibu an yakuna afdala min ghairihi. Saboda haka duk wani zikiri da aka ce maka a musulunci an karantar da shi, wannan zikiri a bayan wannan zikirin yake. Saboda me? Shine zikirin da manzon Allah ya kara shi da ayoyin Alkur'ani waɗanda suke nuna girman zatin Allah. Babu zikirin da ya dace da wannan siffa in ban da wannan zikiri: subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi, subhanallahi wa bihamdihi rida nafsihi, subhanallahi wa bihamdihi zinata arshihi, Subhanallahi wa bihamdihi midada kalimatihi. Allah ka sa mu iya riko da sunnar manzonka. Aya ta gaba.
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير.
To sai Allah maɗaukaki kuma ya nuna mana shi mutum duk ɗaukakar da ya samun nan ba komi ba ne a wajen Allah. Wato ba wahala ce Allah bai samu wahala ta wajen halittarsa ba. Duk karama da ɗan adam ya samu, yana cewa ma khalqukum wala ba'thukum, halittar ku da tayar da ku a lahira ba su kasance ba illa ka nafsin wahida, face kamar rai ɗaya. Wato in ma ka ɗauka Allah zai wahala wajen yin sake halittar ɗan adam, shine Allah ya ce a da halittar mutum ta duniya da sake ta da shi a lahira, in ma akwai wahalar, kamar wahalar mutum ɗaya ne, kamar an tada mutum ɗaya ne a wajen Allah. So babu ma wahalai, babu wata wahala ga Allah Tabaraka wa ta'ala, illa ka khalqi nafsin wahida wa ba'siha. In ma kana ɗaukan misali ne, wato ai ko a duniya idan aka ce an kera abu, to wannan abin da aka kera na farko shine wahala, amma maimaitawan ba komi ba ne. To nan sai Allah ya ce da halittar da sake tayarwan ba wani abu ba ne face kamar mutum guda, khalqan wa ba'than bi kalimati kun fayakun. Da zaran Allah ya ce kasance, shikenan an gama. Wal ba'thu alladhi yu'jizu al ibad, tashi daga mutuwa wanda yakan gigita tunanin mutane har ma dan adam yake ganin kamar abu ne mai wahala, shine Allah ya ce a'a, da halittan dan adam da ta da shi abu ne mai sauƙi, kamar halittan mutum guda ne. Alam tara anna Allah
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى، كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير.
Har yanzu dai Allah Maɗaukaki ya ba da misali game da ƙudurarsa, abin da Allah ke iyawa, babu abin da ya gagara Allah. Alam tara anna Allah yulijul laila fi nahari, baka ganin yanda Allah yake shigar da dare cikin yini, wa yulijun nahara fil laili, ya shigar da yini cikin dare, wa sakhara shamsa wal qamara, yanda Allah ya hori rana ya hori wata, kullun yajri ila ajalin musamma, kowannen su tafiya yake yi zuwa ga ajali wanda aka ayyana. Kowannen su tafiya yake yi zuwa ga ajali da aka ayyana. Wanda wannan ayar ta yi misali da doron ƙasa da muke kai da wata da rana. Misalin da Allah ya bayar da doron ƙasa da muke kai ita ce al'ardu, yulijul laila fi nahari wa yulijul nahara fi laili. Kaga misali ne game da ƙasa, da kaga dare ya shigo, yini ya shigo, duniya ce da take caccanzawa, take juyawa. Ranar da Allah ya hore ta da wata dukkansu, da ita duniyan nan da rana da wata, kowannensu yana da lokaci da Allah ya diba mishi. Wa anna Allah bima ta'maluna khabir, Allah masani ne mai ba da labarin abin da kuke aikatawa. Babu shakka wannan kudura ce ta Allah wanda babu mai iyawa in ba shi ba. A ce maka dare ya zo, yini ya tafi, yini ya zo, dare ya tafi, wannan mu'jiza ce mai girma, abin mamaki ne, abin mamaki ne, aya ce daga cikin ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya kamata a ce ɗan adam ya yi la'akari da su. Sai ya ce zalika bi anna Allah.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه الباطل وأن ما تدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Wannan ayar Allah ya maimaita ta sau biyu a cikin Alƙur'ani. Ya maimaita wannan aya sau biyu a cikin Alƙur'ani. Kaga a nan ya faɗa Kuma haka nan a Suratul Hajji, aya ta 20 62: zalika bi anna Allaha huwal haqqu wa anna ma yad'una min dunihi huwa. Wannan shi ya bambanta waccan aya da wannan. A Suratul Hajji an ce ma yad'una min dunihi, maimakon a ce al-batil sai aka ce huwal batilu wa anna Allaha huwal aliyyul kabir. Kuma ayan nan ta samu kuskuren fassara, domin alhaqqu ba gaskiya ba ne, alhaqqu na gaske. Idan aka ce alhaqqu ana nufin na gaske. Idan aka ce Allah huwal haqqu, kar ka ce Allah shine gaskiya, a'a, Allah shine na gaske. Duk wani abin da ba Allah ba, ba na gaske ba ne. Saboda kan ana maganar akwai rudu, to ba a sa Allah. Shine ma'anar alhaqqu. Don haka ka bambanta tsakanin alhaqqu da as-sidqu, suna da bambanci. Akwai inda ake danganta as-sadiqu ga Allah, to ya zaka kira shi? Idan ka bar alhaqqu ga Allah a matsayin mai gaskiya, to as-sadiqu fa, kaga nan ma ka ce mai gaskiya, mutum ya shiga rudu. Idan aka ce alhaqqu na gaske, haƙiƙa wanda babu shakka game da samuwarta, shine zatin Allah, shine yasa aka kira shi alhaqqu. Wa anna ma yad'una min dunihi, abubuwan da suke kira wanda ba Allah ba, albatilu, na ƙarya ne. Wa anna Allah huwal aliyyul kabir, kuma lalle Allah shine mai ɗaukaka, Allah shine babba. Wato waɗannan kalmomi guda biyu ɗan adam ba zai san fassaransu ba sai a ƙiyama. Allah ya faɗa ya ce huwal Aliyu, Allah shine maɗaukaki, alkabiru, Allah babba ne. Kaga sai da ya ba da misali da rana da wata da duniya, ko ya ce shi yake sarrafa su, sannan sai ya dawo ya yi magana a kansa, shi kansa Allah ya yi mana bayanin zatinsa, sai ya ce wa huwal Aliyul kabir. So idan kana magana rana tana da girma, wata na da girma, duniyar da muke kai tana da girma, kar ma ka kwatanta su da zatin Allah. Wane mutum? Babu abin da ya kai zatin Allah girma. Wannan ya zo cikin Alkur'ani misalansa daban-daban. Idan Allah ya tashi magana akan alkabiru sai ya hada da al'aliyu, domin ɗaukaka da girma suna tare. A ɗaukaka babu kamar Allah, a girma babu kamar Allah. Saboda haka idan aka ce Allah alkabiru ne, Allah babba ne, to babban ne fa. Ka daina ma tunanin wai kalmar babban an faɗa ne don a girmama Allah. A'a, idan aka ce ma Allah alkabiru, babu ko shakka Allah babba ne, zatin nasa babba ne. Saboda haka babu abin da ya kai zatin Allah girma. In ka dubi Suratu Saba'i, nan ma Allah ya haɗa al'aliyu da alkabir. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lah hatta idza fuzzi'a ma an qulubihim qalu ma za qala rabbukum qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Wannan kalma ta mala'iku ne. Allah yana cewa duk inda mala'ika yake a sararin samaniya, daga sama ta farko har ta bakwai, idan aka ce maka Allah ya yi umarni, to mala'ikan nan sai ya tabbatar da wannan kalma, sai ya tabbatar da cewa Allah mai ɗaukaka ne, Allah babba ne. Don haka babu ko shakka Allah Tabaraka wa ta'ala zatinsa yana da girma. Saboda haka yasa duk sa'ilin da kake sallah sai ka ce Allahu akbar. Za ka yi ruku'u, za ka ɗago ne, za ka yi sujuda, kana waɗannan kabbarori da kake yi ba wasa ba ne, gaskiya ne. Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Ai wannan girman ba wai na girmamawa ba ne, girma ne na zati, girma na haƙiƙa. Babu halitta da ta kai girman zatin Allah. To kuma sai Allah ya haɗa da ɗaukaka, saboda ɗaukaka da girma sun taƙaita ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce alam tara annal fulka.
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Alam tara annal fulka tajri fil bahri, baka ganin yanda jiragen ruwa suke gudu, suke gudana a cikin teku, wanda tekun nan shi kadai yana gwada maka girman Allah, shi kansa teku. Domin Teku yana daga cikin halittun da har yanzu masana kimiyya sun kasa gane sirrin shi. Har yanzu masana kimiyya sun kasa gane sirrinsa da kuma masominsa. Shin ruwan Allah ya fara yi kafin ƙasan, ko ƙasar ce farko kafin aka kawo ruwa? Wannan ya gigita masana kimiyya kuma sun kasa samun amsa. Saboda haka kullum a harsashe ake yi, suna ganin akwai wani tauraro da ya dinga jidan ruwa daga can sama yana kawowa, yana zubawa ya koma. Shine aka samu ruwan da yawa a teku. Haɗuwar teku ikon Allah ne, kuma ba za ka ji tsoro ba sai ka yi tafiya a cikin teku. Ka yi tafiyan dubbannin kilomitoci kuma baka ga gaba ba, ruwa ne kwance, halittar Allah. Sannan kuma wannan ba a kwatanta shi da girman Allah shi kansa. Wannan duk misali ake maka ka gane waye Allah, ka ji tsoronsa. Shi ne ce ka duba ka gani tekun nan, jirage suna tafiya a ciki bi ni'imatillahi, da ni'imomin Allah. Ni'imomin Allah yanda Allah ya faɗa cikin Alkur'ani haka ne, domin idan Allah ya faɗi magana sai ka samu maganar ba ta canzawa. Har yau duk ci gaban da muka yi na kimiyya da sauransu, akasarin wato dukiya tana zagaye duniya ne a teku akasari. Saboda ka in ma ka ji an ce an shigo da wasu kayayyaki cikin ƙasa, waɗanda aka zo da su ta jirgin sama kaɗan ne, galibinsu na teku ne, a teku suke, yanda Allah ya faɗa. Wannan ni'ima ce. Ya ce ba ka ganin yadda manyan jirage suke tafiya a cikin teku bi ni'imatillahi, da ni'imomin Allah. Wannan liyuriyakum min ayatihi, don Allah ya nuna muku kaɗan ne na ayoyinsa. Za ka ga jirgi yana ɗauke da kaya mai ɗimbin yawa, amma kuma jirgin nan bai nutse ba. Jirgi yana ɗauke da ton-ton na kaya mai yawa, amma bai nutse ba. Kaga wannan ayar Allah ce. Inna fi dhalika la ayatin, lalle cikin wannan akwai abubuwan lura, likulli sabbarin shakur, ga duk mai haƙuri, duk mai yawan godiya ga Allah. Allah ka samu dace da waɗannan siffofi. Wa idza gashiyahum mawjun.
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور.
Wa idza gashiyahum mawjun, idan aka samu taguwar ruwa ta mamaye su. Taguwar ruwa, wato ba ko da yaushe ne tafiya a ruwa yake da daɗi ba. Tafiya a ruwa tana da daɗi idan ba a samu iska, guguwa ta teku ba. Idan aka samu guguwa ta taso a cikin teku, to tafiyar ba ta daɗi, saboda ana samun taguwar ruwa, wato ruwa yana motsi, yana kada jirage har da ya kifar da jirgi, har da ya kifar da jirgi. To idan irin wannan taguwa, idan aka samu irin wannan guguwa a cikin teku, za ka ga taguwar mai girma, yanda ruwa yake motsin nan, wata taguwar sai ta kai girman dutse, sai kaga tana neman ta shanye jirgi, jirgi ya nutse ya fito, ya nutse ya fito. A lokacin hankalin waɗanda ke cikin jiragen tashi yake. Shine sai Allah ya ce da zaran waɗanda ke jiragen ruwa sun ga irin wannan taguwa na ruwa, girmansa kazzulali, wato kaljibali, girman ya kai duwatsu, ta daidai wannan lokaci da Allah ba wanda suke kira banda Allah. Ce ya Allah, ya Allah, ka samu tsira. Mukhlisina lahu dina, suna tsarkake masa addini, suna tsarkake mar ibada, saboda a lokacin sun sani ba mai tserar da su sai Allah. Falamma najjahum ilal barri, amma a lokacin da ya tseratar da su zuwa ga kan tudu, faminhum muqtasid, daga cikin su sai aka samu wanda ya takaita rayuwarsa makafurci, har yanzu dai bai dawo ga Allah ba. Wato ya san akwai Allah, amma dai kuma bai dawo ya bauta mishi ba. Wa ma yajhadu bi ayatina illa kullu khattarin kafur, babu wanda ke jayayya game da ayoyin Allah sai mai yawan saba alkawari, mai butulci. Khattarin shine mai saba alkawari. Ya zo a Suratul Isra'i aya ta 67.
Allah madaukake ce wa idza massakum ad-durru fil bahri dhalla man tad'una illa iyya. Idan babu wanda kuke kira in ba Allah ba. Falamma najjakum ila al-barri, a lokacin da Allah ya tseratar da ku zuwa ga kan tudu, a aradtum, sai kuka kau da kai ga Allah. Wa kana al-insanu kafura, lalle mutum ya kasance mai butulci. Amma a nan sai ya ce wa ma yajhadu bi ayatina illa kullu khattarin kafur. Babu mai gardama game da ayoyin Allah, wato sai mai saba alkawari, mai yawan butulci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan shi yake nuna yana daga cikin dalilai da suke tabbatar da Allah yana amsa addu'ar kafiri. Wannan aya tana cikin hujjoji. Ai kaga in ka karanta wa idza gashiyahum mawjun kadhulali, sun shiga cikin ruwa ana tafiya, sai ga taguwar ruwa ta mamaye su, alamar jirgin su zai kife. Da awullaha, sai su koma addu'a, suna kiran Allah, mukhlisina lahuddin, suna tsarkake ma Allah addu'ar su. Sai Allah ya ce falamma najjahum, a lokacin da Allah ya tseratar da su, ashe kaga Allah ya karɓi addu'an su. Saboda haka Allah yakan karɓi addu'an kafiri. Kar ka ɗauka Allah baya karɓan addu'an kafirai, yana karɓa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana karɓan addu'an kafirai. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Igasatul Lahafan, mujallal na farko, shafi na 13. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce laisa kullu man ajaba Allahu du'aahu yakunu radiyan anhu. Saboda Allah ya amshi addu'ar mutum, kar ka ɗauka ya yarda da shi. Don haka zaka ga matsafi yana tsafi, yana ganin biyan buƙata, ba tsafinsa ba ne ya biya mar buƙata, Allah ne. Za ka ga mutumin ƙwarai ya roƙi Allah, Allah ya biya mar buƙata. Duk inda ijaba take a duniya, babu mai yinta sai Allah. Shi Allah yana amsa wa na kirki ya amsa wa na banza, yana amsa wa na kirki ya amsa wa na banza. Domin haka aƙida ta sunna ita ce Allah yana karɓan addu'a ta kafiri. Saboda haka zaka ga matsafi yayi tsafi ya samu biyan buƙata, amma wannan biyan bukatan baya tare da yardan Allah. Zai samu biyan buƙata wanda ake ce ma istidraji. Saboda haka shi kafiri in yayi roƙo ya samu, wannan baya nuna Allah yana son shi. Allah ya bashi ne ya haɗa mai hadda lahirarsa, wanda ya zo cikin Suratul An'ami aya ta 44: falamma nasu ma dhukkiru bihi fatahna alaihim abawaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu akhaznahum baghtatan fa idza hum mublisun. Saboda haka Allah yakan karɓi addu'an kafiri saboda istidraji. To akwai malaman tafsiri suke cewa wannan ya auku ne ga Abu Jahal, yaron Abu Jahal Ikrima, Ikrima yaron Abu Jahal. Shekarar da manzon Allah ya samu nasarar Makka, Makka ta zama birnin musulmai. Yaron Abu Jahal sai ya gudu ya bar garin Makka. Da ya bar garin Makka ya doshi bakin teku. Da ya je ya shiga jirgi, faja'ahum rihun asifun. Ana cikin tafiya a wannan tekun sai ga guguwa ta zo, guguwa mai tsananin gaske. Mutane kowa addu'a yake da irin yarensa, Allah ka tserar da mu, Allah ka tserar da mu. Shi Ikrima ɗan Abu Jahal sai ya ga addu'ar guda ce ya kamata ya yi. Ya ce la'in an janillahu min haza, idan Allah ya tseratar da ni daga wannan mutuwa da nake ganin ta ƙiri-ƙiri, la'arji'anna ila Muhammadin, zan koma Maka in je in samu Muhammadu, wala aba'anna yadai, zan saka hannuwa na fi yadihi, a cikin hannunsa, in yi mar mubaya'a na zama musulmi. Ka duba jirgin, kowa ga irin addu'a da yake, Allah ka tserar da mu, Allah ka tserar da mu, guguwar da tana kadawa. Amma da Ikrima ya ce ya Allah, na yi alwashi in har ka tseratar da mu zan koma Maka in samu Muhammadu. Dama ya bar Maka ne saboda kyamar manzon Allah, saboda gudun manzon Allah. Annabi ya samu nasarar Maka sai ya gudu, matarsa ta musulunta, amma shi sai ya gudu. Ya ce to idan ko har Allah ka tseratar da mu, zan koma Maka ɗin nan in je in samu annabi, in sa hannuna cikin nasa in mar mubaya'a na zama musulmi. Yana rufe baki sai iskar ta tsaya.
Yana rufe baki sai guguwar ta tsaya gaba ɗaya, jirgi ya zauna lafiya. To wannan sai ya ƙarfafa masa imaninsa cewa lallai manzon Allah gaskiya ne. Wanda akwai hadisin sa yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, hadisin Abdullah bin Zubair, wanda ya ba da labari game da Ikrima, yaron Abu Jahal. Kaga dai babansa babban makiyin manzon Allah ne. A lokacin da annabi ya samu nasarar Makka, haraba Ikrima bin Abi Jahal, sai ya gudu ya bar garin. Ya riga ya san idan annabi ya kama shi al'amuran ba za su yi kyau ba, don ya yi ta'adi ga musulmai, ya nuna adawa mai tsanani. To matarsa ana kiranta Ummu Hakim bintul Harisi. Abdullahi bin Zubair ya ce imra'atun aqila, mace ce mai hankali, tana da basira. Ranar da manzon Allah ya samu garin Makka sai ta musulunta, yawma fathi Makka. A ranar ita matar Ikrima sai ta musulunta. Da ta musulunta sai ta zo ta samu manzon Allah, ta ce ya Rasulallah, mutane suna roƙon amana wa ‘yan uwansu, to ni ina roƙon amana wa mijina, ka ba shi amana ta dalilina. Manzon Allah sai ce an baki amana, ki aika mai ya dawo. To wannan duka sai ya dace da daidai gabar da Ikrima kuma ya yi ma Allah alkawari. Da yake Allah ya yi nufin Ikrima zai musulunta, ita ta fita neman shi, sai gashi shi kuma ya kamo hanya zai dawo. Ta fita neman shi, sai gashi ya kamo hanya zai dawo. Lokacin da suka haɗu take ce masa ji'tuka min indi awsalin nasi wa abarrin nasi wa khairin nasi. Ta ce na baro mutumin da ya fi sada zumunci a duniya, mutumin da ya fi kirki, mutumin da ya fi alkhairi, shine manzon Allah. Ta ce to na nema maka amana, kuma nan take manzon Allah ya ce ya baka amana. Saboda haka sai Ikrima ya jiyo shi da matarsa suna zuwa Makka. Kafin su iso Makka Allah ya sanar da manzon Allah. Shine sai annabi ya gargaɗi ga sahabbai, duk sahabbansa, ya ce musu ya atikum Ikrima bin Abi Jahal mu'minan muhajiran. Kaji ma yadda manzon Allah ya faɗa, yaron Abu Jahal yanzu zai shigo gari, zai taho a matsayin mai hijira kuma mumini. Ashe kaga tafiyar sama ba ta banza ba ce, tafiyar ma sai da Allah ya maida ta ta zama talada, saboda wannan alkawari da ya ma Allah game da gaskiya. Wato ya yi ikirari da gaskiya a lokacin mutuwarsa, don ya ga halaka ya tabbatar abin da yake yin nan ba gaskiya ba ne, gashi kuma zai halaka. Ashe kenan zuciya ta san gaskiya. Ikrima ya san cewa Annabi Muhammad gaskiya ne. Shine sai manzon Allah ya ce to idan Ikrima ya zo, fala tasubbu abahu, kar ku yadda in ji wani ya zagi baban shi. In ji manzon Allah ya ce kar ku yadda in ji wani ya zagi babansa, kar in ji wani ya zagi Abu Jahal. Fa inna sabbal mayyiti yu'zil hayya, saboda zagin mamaci yana cutar da mai rai. Wala yablughul mayyita, sannan kuma zagin naka bai ma isa ga mamacin ba. Don in ka zagi mamaci, mamacin bai san ka zage shi ba. Amma idan wannan mamaci yana da dan uwa mai rai, ai kaga ba zai ji daɗi ba idan ya ji ka zage shi. Bare kuma Ikrima ɗin nan ya zama babban sahabi, Allah ya masa arziki, ya ma mutuwar shahada, Allah ya ƙara masa yarda. Yana tahowa da ya samu manzon Allah sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa annaka abdullahi wa rasuluhu. Sai ya ƙara da abin da matarsa ta faɗa mishi, wa anta abarrun nasi wa asdaqun nasi wa aufan nasi. Na shaida cewar ba abin da ya cancanta abota maface Allah, na tabbata kai bawan Allah ne, manzon Allah ne, kuma ina ikirari da cewa duk duniya babu wanda ya fi ka kirki, babu wanda ya fi ka gaskiya, babu kuma wanda ya fi ka cika alkawari. Yake gaya wa manzon Allah. Shine sai ya ce to na maka alkawari ya Rasulallah, la ada'u nafaqatan kuntu unfiquha fi saddin an sabilillah. Zan ƙirga kuɗin da na kashe ina faɗa da addinin Allah, illa anfaqtu bi'ifaha, zan batar da ninkin wannan ta wajen kiran mutane zuwa ga addinin musulunci. Saboda ka Allah yakan shiryi ɗa alhali uba kuma halakakke ne. Ya ce wala qitalan kuntu uqatil fi saddin an sabilillah, zan ƙirga yaƙin da na yi da faɗan da na yi saboda hana addinin Allah ya tabbata a doron ƙasa, Illa ablaitu bu'ifahu fi sabilillah, zan tabbatar da na yi ninkin wannan a hanyar Allah. To kuma abin da alkawarin da ya ma annabi akan ta ya rasu, saboda yanda ya ma annabi alkawari ya ce sai ya yaƙi kafirai adadin yaƙin da ya da musulunci. Wannan yaƙi yana cikin yi, ijtihada fil qital, Allah ya karɓi ransa. Saboda haka ya zamanto ya mutuwar shahada. Labarinsa yana cikin littafin Muwatta ta al-Imam Malik, in ka dubi hadisi na 1156, da Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mujallal na 5, shafi na 122. Haka nan as-Sunan Kubra na abin nan, littafin Ibn Sa'adin at-Tabaqatul Kubra, littafin tarihi, mujallal na farko, shafi na 201. Allah ya kara musu yarda. Ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku kiyaye Allah mahalicinku. Allah ka samu iya. Wakhshaw yawman, ku ji tsoron wani yini, la yajzi walidun an waladihi, mahaifi baya saka maɗansa da wani abu, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, shi ma ɗa baya saka wa mahaifinsa da komi. Ba ka iya ceton babanka, babanka ba zai iya cetonka ba. Inna wa'adallahi haqqun, lallai alkawarin Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada ku yadda rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi algarur, kada ku yadda mai ruɗarwa ya ruɗar da ku game da Allah, shine shedan. Kar ku yadda rayuwar duniya ta ruɗe ku, ni'imar duniya ta sa ku makance, ku manta haɗuwarku da Allah Tabaraka wa ta'ala. Yaya duniya take ta ruɗi mutum? Duniya tana ruɗanka idan wannan duniyar baka yi amfani da ita wajen neman lahira ba. Don mutumin da Allah ya wadata shi, ya zamanto bai yi wa kansa tanadin lahira da wannan dukiyar ba, to wallahi duniya ta ruɗe shi. Saboda komai daɗewa zai mutu ya bar dukiyar, kuma ba shi da rabo a kanta. Wanda duniya ba ta ruɗe shi ba shine zaka ga ya samu dukiya, kullum tunaninsa ya za a iya samu ladan lahira a wannan dukiyar, ya za a iya samu lada ta lahira ga wannan dukiya, kullum tunaninsa kenan. Don haka yasa idan mutum ya tashi mutuwa yakan ce, ya laitani qaddamtu li hayati, kaicona me ya hana in gabatar da wani abu a lokacin ina da rai. Ya laitani qaddamtu li hayati. Kaga wannan rudin duniya kenan. Ga dukiyar amma ba a samu lahira da ita ba. Allah ka tsare mu. To wannan aya tana daga cikin ayoyi da suke tabbatar da cewa shi ɗan adam baya amfanar da wani a ranar tashin kiyama sai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa aka ba da misali tsakanin uba da ɗa. Idan uba ba zai iya amfanar da maɗansa ba, ɗa ba zai amfani ubansa ba. Magana ta ƙare. Kaga ya gwada cewa babu wani wanda zai iya amfana ka a kiyama. So abin da ake so da kai, ka yi makanka kafin lahira ɗin, ka yi makanka. Ko da yake zahirin ayar za ka ga kamar yana karo da wasu ayoyin Alkur'ani. Misali, a Suratu Tur aya ta 21, Allah madaukake ya ce, wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin, idan yaransu sun bi su da imani, alhaqna bihim zurriyatahum, za mu haɗa su da ‘ya'yansu, wa ma alatnahum min amalihim min shay'in, ba za mu rage ma iyaye wani abu na ladansu ba. Kaga wancan aya ta Suratu Tur tana tabbatar mana idan ka mutu kana musulmi, ka mutu da imani, ‘ya'yanka sun mutu da imani, domin akwai ƙaidi a jikin ayar, akwai ƙaidi.
Wallazina amanu, me kaidin? Shine sai Allah ya ce wattaba'athum zurriyatuhum bi imani. Ka yi imani, ‘ya'yanka sun yi imani. Allah ya ce to shi kuma ya yi alkawari zai haɗa ku a gida guda a cikin aljanna. Matukar ka mutu da imani, ɗanka ya mutu da imani, to sai Allah ya haɗa ku a gida guda yadda kuke gida guda a duniya. Wanda ya mutu babu imani fa, ba za a kawo shi wannan gurin ba. Kaga ana magana ne akan wanda ya bi ubansa ta hanyar imani. Wattaba'athum zurriyatuhum bi imani. Shine sai Allah ya ce alhaqna bihim zurriyatahum, sai mu haɗa su da yaransu. Wannan ya samu hadisin Abdullah bin Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yarfa'u zurriyatal mu'min ilaihi fi darajatihi. Allah yana ɗaga ‘ya'yanka ya kawo su martabarka a gidan aljanna, wa in kanu dunahu fil amali, ko da ‘ya'yanka ba su kai ka wajen aiki ba. An sani cewa aikin mutane daban-daban ne. Lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan, sai karanta wannan aya ta 21 ta Suratu Tur. Hadisin ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2490. So idan aka ce ɗa bai amfanar uba, uba ba zai amfani ɗa ba, me ake nufi? Ana nufin idan akwai wani hakki na uba, ɗa ba zai iya karɓa mishi ba. Idan akwai wani hakki na ɗa, uba ba zai iya karɓa mishi ba. Amma idan aka wayi gari da uban da ɗan duk na ƙwarai ne, to sai Allah ya ɗaga darajar su, sai haɗa su a martaba guda. Inna Allah indahu ilmu sa'a.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Inna Allah indahu ilmu sa'a, lallai shi Allah sanin sa'ar ƙarshen duniya yana wurinsa. To wannan shi ya nuna cewar babu wanda ya san yaushe duniya za ta ƙare sai Allah. Inna Allah indahu, inna Allah indahu ilmu sa'a, sanin sa'ar ƙarshen duniya yana wurin Allah. Wa yunazzilu al-ghaitha, Allah shi yake saukar da ruwan sama. Wa ya'lamu ma fil arhami, Allah shi yake sanin abin da ke cikin mahaifu. Allah kaɗai ya san abubuwan da ke cikin mahaifun mata, shin maza ne ko mata ko tagwaye. Wa ma tadri nafsun ma za ta gadan, babu wani rai wanda ya san abin da zai aikata a gobe. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, babu wani rai wanda ya sani a wace ƙasa zai mutu. Inna Allaha alimun khabir, lalle Allah masani ne, Allah mai ba da labari ne. Ita wannan aya tana da wata mai kama da ita a Suratul An'ami, aya ta 59. Ita ce ayar da Allah ya ce wa indahu mafatihul gaibi, wa indahu mafatihul gaibi la ya'lamuha illa huwa. Wancan aya take fassara wannan aya. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi dhulumatil ardi wala rutbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Aya ta 59 ta Suratul An'ami take fassara ayar ƙarshe ta Suratul Luqman. Idan aka ce indahu mafatihul gaibi, wannan ya samu hadisan manzon Allah. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana game da wannan aya ta ƙarshen Suratul Luqman. Magana tana da tsawon gaske, babu mamaki Allah ya kai mu lokaci da za mu samu damari. Magana tana da tsawon gaske game da wannan aya ta ƙarshen Suratul Luqman da kuma aya ta 59 ta Suratul An'am. Annabi ya tabbatar da cewa Allah yana da mabuɗai na gaibi, mabuɗai na gaibi. Wancan aya ta Suratul An'ami ta tabbatar da wannan, wa indahu mafatihul gaibi, a wajen Allah ne mabuɗai na gaibi suke. Sai ya ce la ya'lamuha illa huwa, babu wanda ya san mabuɗai ɗin nan sai dai Allah shi kaɗai. So kaga Alƙur'ani ya tabbatar mana gaibu yana da mabuɗai, gaibu yana da mabuɗai, kuma waɗannan mabuɗai gaba ɗaya suna wurin Allah. To wannan aya ta ƙarshen Suratul Luqman Ita ce ta ƙirga yawan mabuɗai na gaibu ɗin. Shi Alƙur'ani bai gaya mana yawan mabuɗan ba, amma hadisin manzon Allah ya tabbatar mana yawan mabuɗai ɗin. Ya zo ta hadisin Abdullahi bin Umar, yana Sahihul Bukhari, yana kitabu tafsirul Qur'an, babu qawlihi inna Allaha indahu ilmu sa'a. In ka dubi Sahihul Bukhari, al-Imam Bukhari ya fassara wannan aya ta ƙarshen Suratul Luqman, sai kawo hadisin Abdullahi bin Umar, hadisi na 4351. A wannan hadisin manzon Allah ya ce mafatihul gaibi khamsun, mabuɗai na gaibi guda biyar ne. Su kaga Alkur'ani ya tabbatar mana gaibu yana da mabuɗai, babu wanda ya san su sai Allah, amma Alkur'ani bai gaya mana yawansu ba. Hadisin manzon Allah fa sai tabbatar mana mabuɗai na gaibi guda biyar ne. Sai annabi ya ƙirga: la ya'lamu ma taghidul arhamu illa Allah, babu wanda ya san kwanakin da mahaifa za ta ɗauki ciki kafin a haifi yaro sai Allah. Kuma in ka lura har yanzu gaskiya ne. Saboda haka in mata sun je awu, akwai abin da ake ce ma EDD, wai expected day of delivery, ko ranar da ake tsammanin mace za ta haihu. Ai to ai sun ce expecting ne su ma, to akwai ɗan dama dama. Amma mata nawa ne suke tsallakewa? A asibiti za a ce karki yadda idan cikin ya kai sati kaza, ranar kaza ki zo, to sai ta ƙara wata guda ma bata haihu ba. Kaga maganar manzon Allah ta tabbata. Manzon Allah ya ce la ya'lamu ma tagidul arhamu illa Allah, babu wanda ya san abin da mahaifa zai rage ko zai ƙara sai Allah. Wala ya'lamu ma fi gadin illa Allah, babu wanda ya san me gobe zai kawo sai Allah. Wala ya'lamu mata ya'til mataru illa Allah, babu wanda ya san yaushe ruwan sama zai zo sai Allah. Wala tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, manzon Allah ya ce babu rai da ya san a wace ƙasa zai mutu illallah, sai Allah. Sai manzon Allah ya ce wala ya'lamu mata taqumu sa'atu illallah, babu wanda ya san yaushe sa'ar ƙarshen duniya zai tsaya sai Allah. Kaga annabi sai ya ƙirga abubuwan da suka zo a ƙarshen Suratul Luqman. Wannan riwaya kenan guda ta hadisin Abdullah bin Umar. Akwai riwayar da ta zo kuma har yanzu, annabi ya ce miftahul gaibi, maimakon mafatihul gaibi sai ya amfani da kalmar miftahul gaibi khamsun la ya'lamuha illallah. Mabuɗin gaibi guda biyar ne, babu wanda ya san su sai Allah. La ya'lamu ahadun mata ma yakunu fi gadin, wala ya'lamu ahadun ma yakunu fil arhami, wala ta'lamu nafsun madha taksibu gadan, wama tadri nafsun bi ayyi ardin tamutu, wama tadri ahadun wama yadri ahadun mata yaji'u sa'a mata yaji'u al-matar. Babu wanda ya san yaushe ruwan sama zai zo. Wannan lafazi na biyu kenan na hadisin Abdullah bin Umar, shi ma yana Sahihul Bukhari, yana babin la yadri mata yaji'u al-matar illa Allah. Akwai babi musamman da al-Imam Bukhari ya masa, babu wanda ya san lokacin zuwan ruwan sama sai Allah, shine hadisin 992. Sannan akwai riwaya ta uku na hadisin Abdullah bin Umar, maimakon mafatihul gaibi an samu miftahul gaibi, sai na uku mafatihul gaibi. Kaga kalmomi guda uku duk sun zo daga bakin manzon Allah. Mafatihul gaibi khamsun, mabudan gaibi guda biyar ne. To ba wai Abdullah bin Umar kaɗai ba, shi ma Abdullah bin Mas'ud ya ruwaito hadisi. Abdullah bin Mas'ud ya ce utiya nabiyyukum kulla shay'in, shi annabinku Muhammad an ba shi komai. In ji Abdullahi dan Mas'ud, sai ya ce illa mafatihal gaibil khamsi, amma banda mabudan gaibi guda biyar. Sai karanta wannan aya ta ƙarshen suratul Luqman. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud yana al-Musnad. Sannan akwai hadisin Abdullahi bin Salama, yana kama da hadisin Abdullahi bin Mas'ud, ya ce utiya nabiyyukum kulla shay'in illa mafatihal gaibil khamsi. Annabi an bashi komai, abin da manzon Allah bai samu ba mabudai na gaibi ne guda biyar, su ne suka zo a ƙarshen Suratul Luqman. Sannan mutum na huɗu wato shine Buraida. Buraida shi ma ya ruwaito hadisin manzon Allah. Annabi ya ce khamsun la ya'lamuhunna illa Allah, abubuwa guda biyar ne babu wanda ya san su sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Mutum na biyar Shine Abu Huraira, shi ma an samu hadisinsa yana cewa khamsun la ya'lamuhunna illa Allah, sai ya karanta inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaisa har zuwa ƙarshe. Akwai hadisin ma Abu Huraira wanda ya ruwaito game da lokacin da mala'ika Jibrilu ya rikida ya zama mutum, ya zo majalisin manzon Allah, ya zauna a gaban annabi, ya haɗa gwiwoyinsa da na manzon Allah, ya mar tambayoyi. Wannan ya zo ta hadisin Abdullahi bin Abbas shi ma, a lokacin da mala'ika Jibrilu ya haɗa gwiwoyinsa da manzon Allah, cikin tambayoyin sai ya ce ma annabi mata sa'a, yaushe sa'ar ƙarshe za ta tsaya? Sai manzon Allah ya ce subhanallah, khamsun min al-gaibi la ya'lamuhunna illa Allah. Sai manzon Allah ya ce ai abubuwa guda biyar sun shafi ilimin gaibi, babu wanda ya san su face Allah. Sai ya karanta masa ƙarshen suratul Luqman. Shine manzon Allah ya ce walakin in shi'ita haddastuka bi ma'alimin laha duna zalika, in kana so ina iya gaya maka wasu alamomi, amma dai ba lokacin zuwan sa'ar ƙarshe ba, alamar cewa sa'ar ta kusa. Mala'ika Jibril ya ce ina so ka gaya mu. Shine sai ba shi misali da an talidal amatu rabbataha, za a kai lokacin da baiwa za ta haifi uwar gijiyanta. To akwai kuma hadisin Aisha wanda ita ma ta ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato an samu hadisai daban-daban daga sahabbai waɗanda suka tabbatar annabi ya ayyana yawan mabuɗai na gaibi guda biyar ne. Wannan babu shakka hadisai ne muttafaqun alaiha, ga sunan an samu sahabban manzon Allah. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir ga wannan ayan, zaka ga hadisan da yawa Ibn Kasir ya kawo su. Manzon Allah ya tabbatar da waɗannan abubuwa guda biyar su ne mabuɗai na gaibi. Min al'umur allati tawa ilmuha an jami'il makhluqati. Idan an ce mabuɗai na gaibi, kaga kenan babu wanda ya sani sai Allah. Fala ya'lamuha nabiyyun mursalun wala malakun muqarrabun wala malikun muqarrabun. Babu wani annabin da ya sani, babu wani mala'ika wanda ya san waɗannan abubuwa guda biyar ɗin. Saboda haka haramun ne idan mutum ya yi ƙoƙarin shigansu. Don malamai suke cewa abin da ya sa aka kira su mabuɗai na gaibi, na farko, ƙiyamu sa'a miftahul yawmil akhir. Lahira ba za ta zo ba sai duniya ta ƙare. Duk wanda ya iya sanin yaushe duniya za ta ƙare, to zai san abin da zai auku a lahira. Da saboda haka sai Allah ya bar wa kansa sanin haka. Na biyu, saukan ruwan sama shine mabuɗin rayuwar duniya. Idan har mutum ya san sirrin rabon duniya, rabon ruwan sama a duniya, to zai san sirrin rayuwar da take aukuwa a doron ƙasa. Saboda me? In ka lura, duk wani abu mai rai da ruwan sama ke, dalilin ruwa yake samun rayuwarsa, ko mene ne. To sai aka wayi gari ka san sirrin ruwa. Idan ka san sirrin ruwa, to ka san sirrin rayuwa gaba ɗayanta na duniya. To ba yadda za a yi ɗan adam ya san sirrin rayuwa, wannan Allah ya bar wa kansa sani. Na uku, idan mutum ya iya sanin abin da ke cikin mahaifa, to kamar zai iya sanin kenan masomin halittun Allah. Saboda akasarin halittu dama a mahaifa ake halitta su kafin su fito. To idan har za ka iya sanin me ke faruwa a mahaifa, kaga kenan kana sanin sirrin suranta halittun duniya gaba ɗaya. Wannan ya tsaya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ma tadri nafsun ma za ta gadan, ai idan har za ka iya sanin, saboda in mutum ya iya sanin abin da zai faru da shi a gobe, zai gane gobe akwai hanyar da in ya bi ba zai samu kuɗi ba, ai kaga ba zai bi wannan hanyar ba. Idan har mutum zai iya sanin gobe, to ya san mabuɗin arziki. Da mabuɗin arziki da sanin gobe a haɗa suke, shine sai Allah ya hana. Sannan na biyar, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, babu wanda ya san a ƙasar da zai mutu. Idan har ka iya sanin ƙasar mutuwarka, to zaka san makomarka a lahira. Kaga kenan ko dai aljanna ko wuta. Saboda haka ba zai yiwu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya datse kafa na ilimin. Akwai hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisin Abu Izza. Manzon Allah ya ce inna Allah Tabaraka wa ta'ala idza arada qabda ruhi abdin bi ardin, idan Allah ya yi nufin zai karɓi ran bawa a wata ƙasa, ja'ala lahu fiha ko biha haja. Idan Allah ya yi nufin zaka mutu a Kano, to sai Allah ya kawo ma wata buƙatar tafiya Kano a yau, in ji manzon Allah.
Dole sai ka tafi inda Allah ya rubuta zai karɓi ranka. Wannan ya zo ta hadisin sahabi da ake kiransa Matar bin Ukamis as-Sulami, shi ma ya tabbatar da wannan, yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 2146. Akwai labarin ma da aka samu game da annabi, shi ma ya tabbatar da wannan, yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 2146. Akwai labarin ma da aka samu game da Annabi Suleiman alaihi salam. Da kala malakul mauti ala Suleiman alaihi salam. Wata rana mala'ikan mutuwa ya shigo, da ya shigo, faja'ala yanzuru ila rajulin min julasa'ihi. Yana zaune sai ya kura ma wani daga cikin 'yan majalisar Annabi Suleiman, ya kura mar ido. Falamma kharaja, shi mala'ikan mutuwa ya fita daga majalisin. Sai shi wannan mutumin ashe ya ankara cewa wannan bakon yana ta kallon shi. Sai ya ce ma Annabi Suleiman, "Man haza? Waye wannan?" Sai Annabi Suleiman ya ce, "Haza malakul mautu, mala'ikan mutuwa ne." Ya ce, "A'a, to kuma gashi ya yi ta kura min ido. Laqad ra'aytuhu yanzuru ilayka ka'annahu yuriduni. Duk zaman da yayi a nan ba wanda yake kura ma ido in ba ni ba." Shine sai Annabi Sulaiman ya ce, "To yanzu ya zaka yi kenan?" Sai ya ce, "Uriduka an tahmilani ala rihi fatulqiyani bil hindi." Tunda Allah ya hore maka iska, Annabi Sulaiman yana sarrafa iska. Ya ce, "Ina roƙonka ka sa iska ta ɗauke ni ta kai ni ƙasa mai nisa kamar Indiya, ta je ta jefar da ni." Kaga kenan mala'ikan mutuwan ba zai dawo ya same shi a nan ba. Sai Annabi Suleiman ya ce, "An gama." Fada abin rihi fahamalahu alaiha. Annabi Suleiman ya kira guguwa ta ɗauke shi, fa alqathu bil hindi, sai ta jefa shi a Indiya. To shikenan, kaga ya tafi. Can jimawa sai ga mala'ikan mutuwa ya dawo majalisan Annabi Suleiman. Sun ma'ata malakul mauti Suleiman alaihi salam faqala, sai Annabi Suleiman ya ce, "To gaskiya majalisin nan akwai wanda ya damu ɗazu. Innaka kunta tudimun nazara ila rajuli min julasa'i, yana cikin muƙarrabai na, kai kuma da ka zo ka ƙura mai ido, bayan ka tafi abin ya dame shi. Me ya faru?" Sai ce, "Kuntu a ta'ajjabu minhu, mamakin sa nake yi." "Me ya baka mamaki?" Yace, "To inni umirtu an aqbida ruhahu bil hindi, ni an ce min a Indiya zan karɓi ransa, ni kuma na zo majalisinka na gan shi yana zaune." To Annabi Suleiman sai ya gane an riga an gama. Kaga ya bi shi Indiya ya karɓe shi kenan. Wannan yana Kitabul Musannaf na Ibnu Abi Shayba, mujallal na 8, shafi na 118. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.